Cewa Alƙur'ani mai girma mai tsayawa ne akan maslahohi na 'yan adam baki ɗaya na abin da ya shafi addininsu da rayuwarsu ga baki ɗaya. A cikin shi akwai shiriya wadda idan an bi rayuwa za ta yi kyau. A cikin shi akwai shiriya in an bi za a ji daɗin rayuwa, hankali zai kwanta, za a samu nutsuwa. A cikin shi akwai shiriya wadda in an bi ta za a zauna lafiya kuma za a haɗu da Allah Maɗaukakin Sarki lafiya. Da haka ashe Alƙur'ani miƙaƙƙe ne kuma mai miƙar da ma'abocin biyayya a gare sa. Miƙaƙƙe ne ta yadda yake seta rayuwar wanda ya yi riƙo da shi, ya sanya shi a cikin rayuwarsa da komai nasa, sai ya kasance Alƙur'ani shi ma ya seta shi. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Alƙur'ani yana shiryarwa ne zuwa ga hanya wadda take tafi kowace hanya miƙewa da kasancewa ɗoɗar a cikin rayuwar 'yan adam baki ɗaya. Don haka qayyima, Allah ya sanya Alƙur'ani miƙaƙƙe, babu wani karkacewa, babu tufka da warwara, babu cin karo da juna, shiriya ce da gaskiya zunzurutunta a cikin Alƙur'ani mai girma.